نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi murna, na yi farin ciki da aka gayyato ni a wannan masallacin domin in zo inda 'yan uwana, kuma aka kyautata min zato zan iya faɗin wani abu. Mai gabatarwa ya ce haziki, ba shi ba ne, ya yi kuskure, wani ne ya zo ya wakilci haziki kila, amma wannan mai rauni ne sosai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muna rahama. Wannan masallacin ya yi sunan ƙwarai ta hanyar ba kyawun masallaci ba ɗai, ta hanyar da masallata ke cika masallacin tsakanin magariba zuwa isha'i, yadda suke halartar salloli, yadda ake ta karance-karance. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala da wanda ya gina masallacin, da waɗanda suke gudanar da masallacin, da waɗanda suke halartar sallah, da waɗanda suke ba da gudunmuwa ta kowane irin yanayi ne, da waɗanda ke sharan masallaci, da waɗanda ke gadin shi. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su ikhlasi, Allah ya sa saboda shi ake yi, domin duk abin da aka yi ba saboda Allah ake yi ba, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Duk abin da ba saboda Allah aka yi ba zai kasance baya da lada lahira, zai kasance baya da girma. Allah ya sa duk wa'annan ayyukan da muke saboda shi muke yi. Ikhlasi shi ka mai da aiki ya zan gudan babba, shi kuma rashin ikhlasi shi ka sa komai girma aiki sai ya kasance bai da wani alfanu, ya kasance bai da wata lada. ‘Yan uwana, kamar yadda kuka ji, zan yi magana ne game da muhimmancin riƙon amana. Wannan wani abu ne wanda kowa ya san shi, muhimmancin riƙon amana. Idan kana karatun littattafai na addinin Musulunci, za ka kai wani wuri inda za a ce maka malamai sun yi ijima'i akan abu kaza, watan duk malamai sun haɗu sun yadda da abu kaza. Wannan gonar ta malamai ɗaya ce, su kaɗai suka isa su yi wannan ijima'i. Misali, cewa dariya tana kare sallah, wanda yana cikin dariya sallah yi dariya, babu aya da ta ce sallah ta kare, babu hadisi da ya ce sallah ka ta kare in ka yi dariya. Amma duk malamai sun yi ijima'i cewa in ka yi dariya sallar ka ta kare, kiyasan game akan magana, kiyasul aula, cewa dariya ai tafi magana muni. Akwai wata matsala wadda yake faɗinta ya wuce a ce malamai sun yi ijima'i, sai dai a ce duk jama'an musulmi sun yi ijima'i. Misali, idan mutum zai yi sallah zai fuskanci Ka'aba ne. Wannan matsalar ba a cewa malamai sun yi ijima'i, za a ce duk musulmi sun yi ijima'i. Duk inda ka ga musulmi ka tambaye shi in za a sallah ina ake fuskanta, zai ce maka alƙibla ake fuskanta, Ka'aba ake fuskanta. Akwai wata matsala da ita kuma ba cewa ake musulmi sun yi ijima'i ba, cewa aka yi duk mutanen duniya, musulminsu da kafirinsu, sun yi ijima'i. Akwai wasu matsaloli da a haka cikinsu akwai muhimmancin riƙon amana, cewa riƙon amana abu ne mai muhimmanci, abu ne na ƙwarai, hali ne na ƙwarai, abin yabo ne. Wannan ba cewa ake malamai sun yi ijima'i ba, ba cewa ake musulmi sun yi ijima'i ba, cewa ake mutane sun yi ijima'i, cikinsu da musulminsu da wanda ba musulminsu ba, da wanda ya yadda Allah ɗaya ne, da wanda ya yadda Allah biyu ne, da wanda ya yadda Allah uku ne, da wanda ya yadda babu Allah, wanda ke cewa babu Allah, kowa ya yi ijima'i cewa riƙon amana abin ƙwarai ne, hali ne na gari, abu ne wanda ake so. Wannan shi yasa kafin zuwan Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ake ce mai as-sadiqul amin, mai gaskiya amintacce. Lokacin babu Musulunci, lokacin babu Qur'ani, shi kanshi bai san meye Musulunci ba. A lokacin duk muna da kissar gina Ka'aba da Qurayshawa suka yi. Da suka gina Ka'aba, aka zo inda za a sa Hajarul Aswad, musu ya kaure tsakanin ƙabiloli da gidaje-gidaje daban-daban na Larabawa. Kowa yana son ya zan shi zai samun sharaf Shi zai samun ɗaukaka, shi zai aza Hajarul Aswad. Suka ce duk mutumin da zai shigo wannan masallacin na farko shi zai muna hukunci. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin ba a kwashi da annabci ba, sai suka ce radina bil amin, radina bil amin, radina bil amin. Mun yadda da wannan amintacce, mun yadda da wannan amintacce, mun yadda da wannan amintacce. Lokacin da ake faɗin haka, su waɗanda suka gina masallacin, waɗanda suka gina ɗakin Allah, gunki suke bauta ma, zalunci suke, ba su da addini. Shi wanda aka ce ma amintaccen, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu labarin halinai: wa kadhalika auhayna ilayka, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman. A wannan lokacin bai san menene Qur'ani ba, bai san menene imani ba, shi ma bai san menene musulunci ba. Haka ba ayoyin Qur'ani suka sa ya kasance yana da wannan aminta ba. Wannan amincin abu ne wanda aka sanan mai da waɗanda suka yaba da shi da suke da shi da yake da shi, dukkanin su ba ayar Qur'ani ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka karanta suka san shi ba. Lokacin da ya tashi hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya aza Ali bin Abi Talib a kujerar shi, a gadon shi, sai ya ce mai ga wa'annan amana ce ta mutanen Makka da suka bani, kamar yan musu da amanar su. Wannan amana ce ta wane, shi ya bani ajiyar wannan kayan, wannan shi ya bani ajiyar wannan kayan, kamar san musu. Shahidal anamu bi fadlihi hatta al'ida wal fadlu ma shahidat bihi al'ada'u. Duk kiyayyar da suke mai, amma duk wanda adda abu da baya so a taba, abu na amana, sai ya je ya same shi. Bayan shi ke zagin gumaka, shi ke cewa kada a bauta ma gumaka, shi ya zo da wani addini, shi suke ƙiyayya da shi. Amma in kana da abu da kake so a aje, baka son a taba, sai ka je ka kai mishi. Sallallahu alaihi wa sallam. Laqabatu quraishun bil amini ala sidqil amanati wal ifa'i bizimami. Watan Quraishawa sun yi mai laƙabi da al amin saboda mai? Saboda gaskiyar riƙon amana ta da cika alƙawalin da yake, sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan duk yake nuna muna? Wannan yana muna duk yana da riƙon amana. Mutane suna yaba ma riƙon amana waɗanda ba ma musulmi ba. Babu ayar Qur'ani duk lokacin da aka yi waɗannan abubuwan, babu hadisi ko ɗaya. Shi annabin shi ka faɗin hadisi a wannan lokacin ba ma annabi ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Don haka in muka diba nasosa na Qur'ani da nasosa na hadisai, sun nuna muna amana wata abu ce wadda take mustaƙilla, daban take. Ana iya samun amana ga mai addini, za a iya samun amana ga maras addini. Ba wai ko aya nawa ka har da ce ba, gwargwadon yadda amanan ka take, gwargwadon ilmin ka na addini, gwargwadon kake da amana. Ba haka lamarin yake ba. Amana wata abu ce daban wadda ta zo daban. Za a samu mai addini yana da riƙon amana, za a samu mai addini baya da riƙon amana, za a samu maras addini wanda bai yadda akwai Allah ba yana da riƙon amana, za a samu wanda bai da addinin kuma bai da riƙon amana. Wata ita amana ba addini gare ta ba, kowa addini da ya zo yana ƙarfafa ta ne. Akwai ayoyi da hadisai da ke nuna haka. Akwai ayar da ke cikin Suratul Ali Imran da Allah ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Daga cikin Ahlul kitabi wanda ke ba musulmi ba ne, duk wanda ya rasu akan addinin Ahlul kitabi bayan an saukar da wannan aya, bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan an saukar da Qur'ani, dan wuta ne, ba bisa addinin ƙwarai yake ba. Amma Allah ya ce cikin su akwai man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka, wanda idan ka amince mai da yankin dukiya mai yawa zai kawo maka wannan amana, ba zai ci ta ba. A zaka ce shi Ahlul kitabi suna da kirki, Allah ya yabe su. Sai ya ce wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. Cikin su akwai wanda in ka amince mai da dinari ɗaya ba zai cika wannan amana ba, zai yaudare ka, zai ci amana, sai ka yi tsayi tsayin daka. Kaga kenan Ahlul kitabi Allah ya yabi sashen su, Allah ya soki sashen su game da amana, kamar yadda ko musulmi haka suke. Don shi Annabi sai ya gaya muna alaka amana da addini. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Hudhaifa bin Yaman, ya ce annal amanata nazalat fi jazri qulubi rijal thumma nazala alquran. Cewa amana ita ta fara sauka cikin zukatan mutane, sannan aka saukar da Qur'ani. Fa'alimu min alqur'ani wa alimu min sunna. Sannan mutane suka koyi Qur'ani, suka koyi sunna. Mi Qur'ani da sunna ke faɗi? A ci gaba da riƙon amanan nan, a kiyaye ta, a gyara ta. Wanda ya riƙa amana zai samu abu kaza, wanda bai riƙa amana ba za a yi mai gwale gwale, za a bashi ukuba kaza, za a sa shi wuta, za a yi kaza. Amma asali mutane suna da fitira. Yanzu mutane ga su cike da masallaci, idan aka tashi fita wajen takalmi, akwai wanda yana takalmi mai tsada, akwai yana takalmi wanda ba su da tsada. Yan tashi wajen mota, akwai wanda ke da babban mota, akwai mai karama, akwai mai matsakaiciya, akwai wanda da drop ya zo. Amana ba wai don yawan ilmin Qur'anin da ke ga mutum Yake zuwa ya kama takalmin shi ƙanana ba, zai je ya kama takalmin shi ƙanana, ya san su ne nashi. Ga takalmin jama'a da yawa, amma zai dinga neman nashi ya ce bai ga nashi ba, saboda wannan amanar da a ciki. Ko da taro ne an kai na musulmi da wanda ba musulmi, haka za a samu. Sai an samu mai cin amana, mai yaudara, shi zai iya aje ƙananan takalmin shi ya ɗauki manya, zai aje bai zo da mota ba ya ɗauki motar wani. Don haka amana, Annabi sansan ya ce ita aka fara saukar suwa cikin zukata, sannan aka saukar da Ƙur'ani. Sai mutane suka koyi Ƙur'ani, suka koyi hadisi. Ƙur'ani da hadisi abin da suka ce a ci gaba da riƙe amana, za a samu lada, za a samu sakamako kala kaza, za a samu sakamako kala kaza. Saboda muhimmancin amana, sai Allah ya kasance duk annabawan da Allah ya aiko masu amana ne. Babu wani annabi da aka aiko ba bai da amana. Kuma babbar siffar da Allah ke siffanta su da shi shine amana. A cikin Suratul Shu'ara'i Allah ya ba mu labarin annabawa guda biyar. Kowanne annabi sai Allah ya ce mai riƙon amana ne. Allah ya ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Manzo ɗaya aka aiza musu, shine Annabi Nuhu. Malamai suka ce daga nan duk wanda ya ƙaryata manzo ɗaya kamar ya ƙaryata dukkanin manzanni ne. In ka ce na yi imani da dukkanin manzanni, amma akwai wani manzo da aka ce ma Allah sa ban imani da shi ba, sunanka kafiri, ka ƙaryata dukkanin manzanni. Za a ce baka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ta na yarda da shi. Allah sa ɗaya ban yarda da shi ba, Annabi Ilyas ɗaya ban yarda da shi ba, Annabi Dawud kawai. Sai Allah ya ce mutane Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. Lokacin da dan uwansu na jini, dan uwansu na kabila, dan uwansu na gari ya ce Nuhu ya ce musu ku ji tsoron Allah, shi yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ni gare ku manzo ne kuma amintaccen manzo. Haka Allah ya faɗi game da Annabi Hudu, ya ce kazzabat adunil mursalin idh qala lahum akhuhum Hudun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Allah ya ce Adawa sun ƙaryata dukkanin manzanni, su ma kamar wancan manzo ɗaya ka aika musu, Annabi Hudu. Lokacin da ɗan uwansu Hudu ya ce musu ba ku jin tsoron Allah yanzu, ni manzo nake daga Allah kuma amintacce. Kowa sai ya faɗi siffa amana. Haka Annabi Ludu ya yi da mutane, haka Annabi Salih ya yi kafin Annabi Ludu. Cikin surar Allah ya ce kazzabat thamudul mursalina idh qala lahum akhuhum Salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Mutane Thamudawa sun ƙaryata manzanni lokacin da ɗan uwansu Annabi Salihu ya ce musu shin yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Ni manzo nake daga Ubangijinku kuma amintacce. Haka Allah ya ba mu labarin mutanen Annabi Lutu. Kazzabat qaumu Lutin al-mursalin idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Kowa yana cewa rasulun amin. Haka Allah ya ba mu labarin Annabi Shu'aibu. Kazzaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum akhuhum Shu'aibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Haka Allah ya ce a cikin suratu Allah ya game da Annabi Musa alaihi salam a cikin suratul Dukhan, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa walaqad fatanna qablahum qauma fir'aun wa ja'ahum rasulun karim an addu ilayya ibadallah inni lakum rasulun amin. Kowannen su ya zo abin da ke siffanta kai ne abin da Allah ya siffanta shi. Duk annabawa da manzanni da aka aiko ai masu amana ne. Watan sai an dibi sirarsu da tarihinsu kafin annabci, an ga suna da amana saboda muhimmancin amana, sannan aka aiko manzo, kowane daga cikin manzon da aka aiko. To waɗannan manzannin da aka aiko wa ai mala'ika Jibril shi yake zuwa ya kawo musu wahayi. Don haka shi ma mala'ika Jibril da Allah ya tashi yabon shi sai yabe shi da amana. Qul nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Watan ka ce ruhul amin, mala'ika Jibril shi ya sauka da wannan Qur'ani a zuciyarka. Shi ma Allah ya yabe shi da cewa shi ma mai amana ne, mai aminci ne, kuma amintacce ne, kuma mai amana ne. Wayanda ake aika ma saƙon fa muminai, su ma wayanda suka cika siffar imani su ma muminai ne. Allah ya ce kada aflahal mu'minun, yayi ta faɗin siffar muminai, sai ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Siffar muminai su ne waɗanda amanar su da alƙawalin su duk cikawa suke yi. A wani hadisi Annabi sansa ya kore imanin ma gaba ɗaya. Mun ce amana ke fara zuwa, sannan Qur'ani ya zo, sannan hadisai ya zo, sannan su ce a ƙarfafa. To idan amana tana cikin zuciyarka, sai Qur'ani ya zo, Sai hadisai suka zo, sai kasance kuma ba sa ka yi riƙon amanan ba, ka zama maciyi amana. Sai a ce to Qur'ani da hadisi ya imani suke koyarwa, zaka kai baka ma da imani. Don muhimmancin amana, sai kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe in zai huɗu ba, kowace huɗu ba sai yayi magana amana, muhimmancin amana, kuma ya kore imani ga duk wanda bai da amana. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imamu Ahmad daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa daga Anas bin Malik yake cewa ma khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qattu illa qala la imana liman la amanata lah wala dina liman la ahada lahu. Yace Annabi bai taɓa yi mana huɗu ba face sai ya ce babu imani ga duk wanda baya riƙon amana, sannan babu addini ga duk wanda baya cika alƙawali. Watan kowace huɗu ba Annabi zai yi, wannan jumlar tana ciki: la imana liman la amanata lah wala dina liman la ahda lah. Ya ku jama'a, ku saurara ku ji, babu imani ga duk wanda baya da amana, sannan babu addini ga duk wanda baya riƙon alƙawali. Duk wannan domin me? Domin ya nuna muna muhimmancin amana, domin ya nuna muna muhimmancin amana a addini, ya nuna muna alaƙarta da imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar wani alkhairin duniya ba face sai ya koyar da mu, bai bar wani sharri ba face sai ya tsoratar da mu, sai ya tsoratar da mu daga gare shi. Don haka hadisai ne ya nuna muna muhimmancin riƙon amana da kuma muni na cin amana. In an ce amana nan, menene amana? Amana tana shiga duk cikin kowanne lamari. Imam al-Qurtubi yana cewa amana tana shiga cikin kowane lamari ma amana ne. Duk abin da aka baka, aka baka wuka da nama, aka ce ka je ka yi, amana ne. Don haka in muka shigo lamarin addini, komai, sallah amana ne, tauhidi amana ne. Yanzu nan mutane wani alwala shi ta kare, an tashi sallah zai tashi ya kabbata sallar shi, in ya ga dama ba zai je alwala ba, amana ne. Ba a goshi ake rubutawa ba wane bai da alwala ba, a goshi ake rubutawa wane bai sallar la'asar ba. Duk lamuran addini amana ne. Don haka idan muka ce za mu shiga amana kenan, za mu ɗauko amana a tauhidi, amana a sallah, amana a azumi, amana a zakka, abin zai yi yawa. Bari mu ɗauki wasu abu daga ciki mu ce amana, kamar yadda malamai ke cewa ta kasu kashi biyu. Akwai amana tsakaninka da Allah, wannan tsakanin bawa da Allah ne. Sannan akwai amana tsakaninka da bayin Allah wanda kake mu'amala da su. Wannan bayin Allah mahaifanka ne, ‘ya'yanka ne, matanka ne, mijinki ne, ɗan uwanka ne, ‘yan uwanka ne, makwabtanka ne, abokan kasuwancinka ne, duk akwai amana tsakaninku. Sannan kuma akwai amana da tsakaninka da Allah. In mun fara game da amana da tsakanin bawa da Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bata matukan muhimmanci. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mun gitta amana ga sammai da ƙasai da duwatsu, kowane su ya kiya. Fa abaina an yahmilnaha, ya ce ba zan iya ɗauka amana ba. Wace irin amana ce? Malamai su ce an gitta musu za ku ji daɗin duniya idan kuka ga dama, amma kuma za a yi muku azaba, za a aza muku takalifi. Idan kun yi abin da aka ce ku yi, za a ba ku lada, za a ɗanɗana muku ni'ima, zai kasance kuna da sakamako ranar lahira na jin daɗi. In kuma ba ku yi ba, to za a yi muku hukuba. Allah ce fa abaina an yahmilnaha, sai suka ki ɗauka. Don shi zaka ga ga ƙasa nan ana ta ruwa tun ɗazu, ba wanda ya ce a rufe ƙasar nan. Zaka mutane suna zuwa da leman su domin su sun ɗauki amana, amma ƙasa bata ɗauki amana ba. Don haka tana nan, a yi mata rana, a yi mata ruwa, a yi mata iska, tana nan bata yadda ta ji daɗi ba. Amma kai da an fara ruwa za a ce haɗe sallar magariba da isha'i, za a shigo cikin masallaci a yi maganin ruwa, za a sa lema, za ka shiga cikin motarka. Wannan duk amana ne. Sai da aka ce masama za ki so a yi miki haka ke ma, amma a yi miki haka akwai wasu abubuwa da za a ce ki yi, idan ba ki yi ba za a yi miki hukuba lahira. Ta ce ni a banni kawai an je lahira kawai, yawma tubaddalu samawati, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, kawai a canza ni kawai na huta, ba wuta ba aljanna. Duwatsu ma aka ce musu, suka ce ba su yadda ba. Wa hamalaha al-insan, sai da ce ni zan iya, ba matsala, a kawo nan zan iya. Sai Allah ce innahu kana zaluman jahula, dan adam mai tsananin zalunci, mai tsananin jahilci ne. No shi sama da ƙasa da duwatsu suka ce mu ba za mu iya ba, ce ni a kawo zan iya, inda amana ce, ai langabu ce amana, a kawo ta zan iya. Ta kaga wannan yake nuna muna muhimmancin amana. Wannan amana ce ta tsakaninka da Allah fa, ta zaka bauta ma Allah in ka zo duniya. Wannan an yi da nau'in 'yan adam gaba ɗaya. Wasu malamai suna cewa Annabi Adam shi ya ɗauki wannan amanar, amma sai Allah ya zo. Kun ga cikin amanar da tsakaninmu da Allah ita ce amanar mu bauta mai.
Amana duk abubuwa na ibada, don shi ba za mu ɗauki babin alwala mu ce amana alwala mu tsaya mu yi magana sallah alwala, zakka alwala, lokacin ba zai isa ba. Za a yi ta magana ne kuma za ta yi tsawo ba daɗi. Amma bai mu zaɓi wasu abubuwa ciki. Babban amana tsakaninmu da Allah shine tauhidi. Ya kasance mun bauta ma Allah shi kaɗai, ba mu haɗa shi da kowa wurin bauta ba. Kuma wannan abin sai da kowannenmu ya ɗauki alkawali gaban Allah sannan Allah ya bari ya zo duniya. Ma mun manta, ko yana cewa na manta yaushe aka yi haka. Eh, dan adam yana da mantuwa. Al-insan minan nisyan, ana ce mai dan insan ne, dan adam minan nisyan, saboda yana da yawan mantuwa. Mun sai da babanmu yayi, babanmu Annabi Adam alaihi salam, hadisi na cikin Sunan Tirmidhi cewa Annabi Adamu aka bashi shekara 1000 zai yi a rayuwa. Sai ka dinga gitta mai 'ya'yan shi da al'umma ta yana gani, sai ga wani ya burge shi, ce wannan ya burge ni, wane ne? Aka ce mai shine Annabi Idris. Ya ce Idris a shekara nawa zai yi? Sai ce aka ce shekara 60 zai. Ya ce 60 kacal? Ya ce eh. Sai ce a ɗauko 40 cikin nawa a ƙara mai cike 100 Allah ƙalla. Ga Annabi Adamu saura shekara nawa? 900 da 960 ko? Da ya cika, hadisi na cikin Sunan Tirmidhi, hadisi ne ingantacce. Da ya cika shekara 960 sai mala'ikan mutuwa ya zo, sai ce saura 40 ai. Sai ka ce aka ba Annabi Idris, ya ce sam bai yi da kowa ba, shi bai basuwa ba. Sai Annabi ya ce fanasiya Adamu fanasiyat abna'uhu, fajahada Adamu fajahadat abna'uhu. Sai Adamu ya mance, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manta, sai 'ya'yan shi suka samu mantuwa. Sai aka ce musu insan saboda suna da mantuwa. Fajahada Adamu, sai Annabi Adamu ya yi musu, fajahadat abna'uhu, don haka sai 'ya'yan suka dinga musu, sai kai mutane ta musu kamar ayi duka. Saboda me? Saboda kamar ayi dake dake. Saboda me? Saboda kakanmu, babanmu Annabi Adamu yayi wannan musun na yaba Annabi Idris wa'annan shekarun. Daga nan sai aka ɗauko ya kasance muna musu. To insan ana ce mai nisa na shi yayi mun mance wannan alƙawalin da muka ɗauka. Amma in mun mance, Allah ya aiko muna manzanni domin su tuna muna. Allah ya faɗa muna wannan alƙawalin da muka ɗauka. Yace wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Allah ya ce ka tuna, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawari daga 'ya'yan Annabi Adamu, daga baya gare su, ya shafe su, ya shafi ban Annabi Adamu, kamar da Abdullahi bin Abbas ya fassara, yadda malaman tafsiri ke faɗi, duk 'ya'yan Annabi Adamu suka fito, kowannen mu ya fito. Wa ashhadahum ala anfusihim, sai ya nemi shaidu, ba a neman shaidu, kai ne shaidu. Ka shaida idan an je duniya zaka bauta min in bari ka tafi? Qalu bala shahidna, wallahi Allah na shaida, in an je ba wanda zan bauta ma sai kai. Wannan shine alƙawali da muka ɗauko da Allah, wannan shine amana ta farko da muka ɗauko. A same mu inda muke bauta ma Allah, duk inda muke a rayuwarmu a same mu muna kaɗaita Allah da bauta. Shirka ita ce babban zalunci. Inna shirka la zulmun azim. Shirka ita ce abin da in kai Allah ba zai yafe maka ba. Shirka ita ce babban cin amana da yaudara tsakaninka da Allah. Wannan kuma shirka tana nan ta yi yawa a jama'a, domin jama'a ba su san abin da shirka ba. Ba za ka taɓa sanin meye shirka ba sai ka je makaranta. Wani babban malami, Sheikh Salihul Abud, yana nan da rai har yanzu, wata yana karanta suwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ji ya ba da wannan kissa. Yace wata wani malami yana karantarwa a wata unguwa. Wannan kissa domin tana maka da mutane ba su san me tauhidi ba. Yana karantarwa a wata unguwa, sai yana takantar da su tauhidi, tauhidi, saboda muhimmancin tauhidi. Sai suka ce malam, mu mun gaji da tauhidin nan, ya kamata dai a sa muna littafin fiqhu. Ya ce a tauhidi dai. Suka matsa, ya ce to shikenan, sati mai zuwa za mu zo mu yi karatu littafin fiqhu. Sati mai zuwa ana zuwa an zauna, sai ya ce na samu wani labari, an ce wani cikinku nan cikin garin nan ya shiga gidan wani ya yi zina da matar shi. Suka ce subhanallahi malam, ba zai taɓa yiwuwa ba, wannan haramun ne, ba za mu yi ba, babu wanda zai. Ya ce kada ku yi sauran yanke hukunci, ku bari a bincika, ku ba mu haka ba za a yi karatu ba yau sai an samu tabbaci. Zaka sati mai zuwa zo za a yi karatu. Sati mai zuwa aka zo, sai malam ya ce a na samu labarin daidai, ashe ba daidai ba ne. Ashe wata mata ce aljannu suka taso mata, sai aljannu suka ce sai an yanka kaza, shine sai aka yanka musu kaza. Sai suka ce sai dai wannan. Sai ce a an samu matsala, wannan shirka ne, duk da kuke ganin munin wancan bai kai munin wannan na biyu ba, wannan shirka ne, wanda ya yanke mu wani Allah ya zan mushriki, ya zan kafiri. Zina kuma tana da muni, tana da muni, amma bata kai munin yanka ga wani Allah ba. Saboda da mutane suke buƙatar su fahimci tauhidi, mutane da yawa suna ta shirka a kowane ɗabaka, a ɗabakan masu kuɗi, a ɗabakan talakawa, a ɗabakan 'yan siyasa, a ɗabakan mabiya, a ɗabakan maza da ɗabakan mata. Sai mutum ya zo takarar siyasa, wani ɗan siyasa ya ce min ya je yana takarar wani mukami, aka ce mai wallahi ba zai ci ba sai ya yi tsafi. Ya ce wallahi ba zai yi tsafi ba. Aka ce kai kuma ba za ka ci ba. Sai ce dalili na shine, ya ce ina ganin mutum biyu suna tsayawa takara, Wannan ya tsaya takara, wannan ya tsaya takara, kuma ɗaya ka ci, duk sun yi biyu sun yi tsafi, ya kamata a ce su biyu sun yi, ashe ba tsafi ke bayarwa ba. Haka matan aure. Jiya da safe an kawo min wasu layoyi guda huɗu da ni wanke, an same su cikin ɗakin wata mata da aka kai ta gidan mijinta. Lafiya lau da layoyi guda huɗu, layu guda huɗu. Ni buɗe ta farko sai ni ga Bismillahir Rahmanir Rahim li ila fi Quraish har sau uku. Kaga wannan da sauƙi, wanda ya laya da li ila fi Quraish ba za ka ce mai mushriki ba, sai dai ka ce Qur'ani ba don ayi laya aka saukar da shi ba, ba haka ba ne, ba daidai ba ne, amma da waye shirka. Kaga wannan da sauƙi. Sai ni ce ashe abin da sauƙi. Sai ni buɗe ta biyu, sai ni ga an rubuta la yastakhlifannahum, an noke ta ƙasa, an rubuta wata sama, wata na kallon sama, wata na kallon ƙasa, an yi wasu gidaje, an yi wasu abubuwa kaza kaza. An ce subhanallah, an fara samun matsala. Ni buɗe ta uku, sai ni ga an rubuta sakakaka kum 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 kum, sakakaka kum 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 kum, haka kawai aka rubuta daga farko har ƙarshe. Zai yi waƙa wani aljani ne, zai yi sunan wani aljani ne, zai yi wani shirka ne da wani aljani yake so a yi mai. Wai me yasa aka kai mata miskina ɓoye Allah? Kila don ta samu zaman lafiya da mijinta. Duk mata Annabi sallallahu alaihi wasallam suka samu zaman lafiya da mijin sai da aka je aka yi shirka, aka sa wani, aka yi surkulle da sunan Allah. Haƙƙi na farko kenan, amana ta farko tsakaninka da Allah. Duk yadda za a iza ka yi, an yi kaza kuɗi za a samu, in an yi kaza shirka ne da Allah, ba zan taɓa yadda in yi ba. Amma ya ake a gane shirkar da Allah? Sai an koma makaranta an yi karatu, ga littattafai nan na tauhidi ana ta yi, kai ta karanta ka gane ashe wanda ya yi kaza ba daidai ba ne, ashe wanda ya yi kaza ya shirka da Allah, ashe wanda ya yi kaza ya shirka da Allah. Kana ta ji wani kawai ya buɗe baki ya ce na rance da Allah da Annabi. Don me za ka rancewa da Annabi? Ba a rancewa da Annabi. Annabi sai ya ce la tahlifu bi abaikum faman kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce la an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bi ghairihi sadiqan. Na fi so in rance da Allah akan ƙarya, na san ƙarya ne, in ce na rance da Allah abu kaza ne, ya fi sauƙi bisa ga in rance da wani Allah akan gaskiya. Gaskiya ne, amma ya ce na rance da Allah da Annabi, gara ka ce ka rance da Allah akan ƙarya, ya fi sauƙi. Saboda ba a rantsuwa da Annabi, shirka ne. Mutane da yawa ba su sani ba. Almajiri ya tsaya ga hanya, a bani sadaka saboda Allah da Annabi. Ana ba da sadaka saboda Annabi? Sadaka ibada ce, ana sadaka saboda Annabi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya fa, wani mai huɗuba kawai ya tashi yana huɗuba, ya ce man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad. Annabi na zaune. Wa man ya'sihima faqad gawa. Sai Annabi ya ce ijlis bi'sal khatibu anta. Hadisi na Sahih Muslim, Sunan Abi Dawuda. Qul man ya'si Allah wa rasulahu. Tashi ɗaya ya ce wanda ya yi ma Allah da'a, ya yi ma manzon Allah da'a, ya shirya. Wanda ya saba musu ya haɗe, wanda ya saba musu ya ɓata. Sai Annabi ya ce zauna, tur da mai huɗuba kai, ashe kai baka yi huɗuba ba. Ya zaka ce wanda ya saba musu kamar tawaye? Ka ce wanda ya saba ma Allah, wanda ya saba ma Annabi, ba a haɗa Allah da Annabi tare. Wani ya zo iske Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sha Allahu wa shi'ta, duk abin da Allah ya so kai ma ka so. Sai Annabi ya yi hushi ya ce aja'altani lillahi niddan, qul ma sha Allahu wahdahu. Ka sanya ni wani abu tamka da Allah, da an ce wai abin da Allah ya so ni na so, ka ce abin da Allah ya so shi kadai. Amma irin wa'annan kalaman da ke fitowa ga bakin mutane, saboda me? Saboda mu kiyaye amana da tsakaninmu da Allah ba, ita ce amana ta tauhidi. Kai in tsawaita ga tauhidi. Amana ta gaba da tsakaninmu da Allah shine sallah. Sallah amana ce, ba wanda ya san kana cika sallah in ba shi. Munafukai suna sallah tare da Annabi, amma wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Kun san me yasa wai ba su halatta sallah asuba da sallar isha'i? Saboda me ba su halatta? Wa zai gaya min saboda me ba su halatta sallar isha da sallah wai? Saboda me? Saboda me? Saboda duhu, saboda ba fitila. In baka zo isha'i ba mai sanin an zo. Zai zo sallar azhar, zai zo ta la'asar, zai zo ta magariba, saboda za a gane wani ya zo. Saboda Annabi yana gama sallar magariba, mutum yana gane na kusa da shi. Saboda haka sallar isha'i ba za a gane ko na zo ba, zan je ba. To wannan amana ce tsakaninmu da Allah. Amma alhamdulillah, wanda zai wa'azin sallah ba zai zo Najeriya ya wa'azin sallah ba. Najeriya muna cikin wanda suka fi kowa tsaye da sallah a duk duniya, wanda suka fi kowa yin sallah mai kyawu a duk duniya. Akwai wani malaminmu, Sheikh Abdullahi Murad, babban malami ne cikin ɗaliban Sheikh Nasiruddin Albani. Yana koyar da mu Nailul Autari a cikin aji ne a Jami'ar Musulunci ta Madina. A cikin aji ne yake karatu, ba wai yana keɓance 'yan Najeriya ma domin ya gaya musu magana mai kyawu. Aka kawo wajen sallah, sai ce ban taɓa ganin inda ake sallah ba. Ya yawon duniya ƙasa ƙasa daban-daban, ya ce ban taɓa ganin inda ake tsaye da sallah ake kyautata da kamar Najeriya. Kuma duk wanda ya je fa, ba wai 'yan Najeriya ke magana, bai san ma akwai 'yan Najeriya ɗaya ko biyu cikin aji ba, amma dai shi kawai abin ya burge shi ne da in ya je sai ya faɗi. Duk wanda ya zo Najeriya ya ga ana sallah, lalle sai ta burge shi, sai ya ba da labarin ta ko ina ne. In ɗan Najeriya ne ya je wani waje ya ga sallah.
Na taɓa sallah a wani masallaci a wata unguwa a jihar Sokoto, sallah asuba. Yanzu ya ka shekara ɗaya sai da ni nisa abin a Facebook saboda da ya burge ni. Na yi sallah a sahu na huɗu, sallah asuba. Ban yi raka'a ta alfajar ba, aka tadda sallah. Don haka da aka gama sallah sai na tashi ne raka'a ta alfajar. Har ni raka'a ta alfajar raka'a biyu ni gama, sahu na farko da sahu na biyu da sahu na uku suna azkar. Ban taɓa sanin inda za a samu haka ba a wata ƙasa cikin ƙasashen da na tafi a duniya. Ban je ƙasashe da yawa ba, amma na zama international communities wanda yake mutane daban-daban suna tahowa, kana gani. Duk inda ka tafi ana gama sallah mutum zai tashi. Na farko dai masallaci in sallah asuba ce, kana shigowa masallaci zaka iske 'yan shekara 60 ne zuwa sama suke zuwa wannan sallar. Amma ka zo Najeriya ka gani, ba haka ba ne. Mutane ne zaka iske a masallaci a zaune, mutane ne zaka iske samari a masallaci, an cika masallaci ana jiran sallah. Har a yi raka'a biyu bayan sallah, sahu na farko da sahu na biyu da sahu na uku ba wanda ya miƙe. A wannan sai Najeriya. Wannan muna da wannan lamba, muna da tuta, muna da kuma mun gada da iyaye da kakanni ne. Kowa ya tashi ba sallah, wanda bai sallah a unguwa ma a kyamar shi ake yi, ba a son shi. Iyaye suna wa yaran su faɗa su yi sallah. Amana Allah a sallah, wannan mun riƙe wannan amana Allah a sallah. Akwai wani saurayi, wani yaro da ya kira ni da waya a Disamba ɗin nan 2017, yake ce min, "Malam, ina karatu a wata university a London, kuma wannan university ba a buɗe masallaci weekends, sannan kuma ba a buɗe masallaci sallah asuba, sannan ko da magariba kai an rufe masallaci. Ni kuma hostel ɗina cikin masallaci yake. Malam, na kira ka baka san ni ba, ni na san ka. Don Allah ka bani shawarar unguwar da zan koma kawai domin in dinga samun sallah." Yaro ne fa, an iza shi karatu, ana ganin wanda aka iza karatu ƙasashen waje, wanda aka kazu London zai lalace, zai yi waye, amma saboda ya saba sallah, dan arewacin Najeriya ne, sallah ta shiga jikin shi, ya yi shekara 30 bai iya barin sallah. Zai iya barin hostel ne kusa ga inda yake shiga lectures ya koma kowace unguwa ce domin ya dinga samun sallah. To abin da zai burge, sai ni bashi labari, ni ce mai ka koma unguwa kaza. Ni ce na yi zama unguwa kaza da wani wanda ni zama da shi, ni ce na zama da shi ɗaki ɗaya, gida ɗaya. Wannan da zan faɗi sunan familin shi da kowa ya san sunan familin shi saboda shaharar da suka yi a kuɗi. Sai wata ran ya ce mini, ya ce, "Kaga wannan gidan da nake zaune, babana yana nan tafi, in ya zo ina jin kunya ya same ni wannan gidan, zai ce bai wannan gidan bai kamata ba, ko in yayana ya zo, amma ban iya tashi wannan gidan domin nan ɗaya nake samun sallar jam'i kusa." Ya yadda ya tsaya inda yake samun sallar jam'i. Yana ce yana karatu ba saboda me? Saboda ɗan arewacin Najeriya ne. In ka ba ɗan arewacin Najeriya ɗanka ka ba shi tarbiyya, yana tun shekara 7 yana sallah, ya kai shekara 25, kakka damu, duk inda ya je magana sallah kan ba ta kubce mai. Muna da wannan shaidun, ba dai sallah ba sai wani abu. Don haka mu ɗaga daga sallah mu je wani abu. Zakka. Zakka amana ce tsakaninka da Allah. Babu wanda ya san yawan dukiyarka. Kana da banki kaza a banki kaza, in ka fito ka samu mutane ka ba musu 5,000 5,000, aka gani, a wani na zakka, shikenan an gama. Zakka ka kila kamata ka fidda miliyan 10, ka fidda miliyan 2.5, babu wanda ke ganewa. Kaga amana ne tsakaninka da Allah. Azumi, kana iya shiga cikin ɗaki ka ci abinci, ka sha ruwa, ka sha baki, ka ce yau in mun kai 17, kai azumin nan na gudu, shikenan kuma ta zauna, babu wanda ya sai tashe ta. Kaga wannan tsakaninka da Allah ne. Saboda lokaci na gudu, a gurguje mu ce duk wani nau'i na ibada amana ne tsakaninka da Allah. Sai mu dawo ga sashe na biyu, amana tsakaninka da bayin Allah wanda kake mu'amala da su. Ai Allah baka gan shi ba, ga bayin Allah da ka gani, ga mahaifinka, ga mahaifiyarka, ga 'ya'yanka, ga makwabcinka, ga mijinki, ga matarka, ga makwabtanka, ga abokan kasuwancinka. Ita ma mutane duk mu'amalar da za ka yi da su, kowace irin mu'amala ce, amana ce. Don haka in mun ce su ma kamar ibada ne, mun ce kowace mu'amala mu ɗauko, ai za mu canye lokaci. Bari mu takaita ga abubuwa guda uku kawai. Mu'amala ta shugabanci, amana a cikin shugabanci. Na biyu, amana a cikin dukiya wanda 'yan kasuwa ke mu'amala. Na uku, amana a ɓoye sirri. Da yanzu in gaya maka, in nemi shawarar ka ko in gaya maka sirri na. In mun zo amana a shugabanci, shugabanci amana ne. Mafi girman amana shine shugabanci. A shugabanta ka, a ce yau kai ne shugaban ƙasa, yau kai ne gwamna, yau kai ne minista, yau kai ne shugaban ministry, yau kai ne shugaban department, yau kai ne HOD, yau kai ne dean, yau kai ne vice chancellor, a ce kai ne, wannan babban amana ne. Sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai gudun duniya, Abu Dharr al-Ghifari, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin na cikin Muslim, ina kyauta zato yana Bukhari da Muslim duka. Ya ce, "Ya Rasulullah, ni ma ka sanya ni shugabanci da kaka sanya wasu. Ina kana aika wasu a ce wannan shine shugaban gari kaza, wannan shine gwamnan gari kaza, ni ma ka sa ni." Sai ya ce, "Ya Aba Dharr, inni uhibbuka fillah, inni araka da'ifun wa innaha amanatun wa innaha satakunu yawmal qiyamati khizyun wa nadama.
Ya ce, ya kai Abu Dharr, ina son ka saboda Allah. Ya kai Abu Dharr, ina ganin kana da rauni. Wannan shugabanci da kake ganin aika mutane amana ce, don tunda kana da rauni ba zan saka ba saboda son da nake maka, saboda na san musibar da a ciki. Wa satakunu yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Ranar alkiyama za ta kasance da na sani, wayyo ni Allah ba a shugabantar da ni akan mutum biyu ba, wayyo ni Allah, za a kasance akwai nadama ga duk wanda ya yi. Don kada kai la ta'amuranna ala ithnaini. Kai Abu Dharr, ka taba yadda kai shugabancin mutum biyu, da kuna ku biyu an ce kai ne shugaba ka ce baka yadda ba, saboda tsananin da a cikin amana. Don shi hadisi ya tabbata cikin Musnad Imamu Ahmad daga Abu Huraira radiyallahu anhu, mai tsoratarwa ga duk wanda aka ba wani shugabanci saboda amanar da a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wailul lil umara, wailul lil urafa, wailul lil umana. La yatamannayanna aqwamun yawmal qiyamati anna dhawa'ibahum, ga wata riwaya anna nawasiyahum mu'allaqatun fi thurayya, yatadhabdhabuna bayna as-sama'i wal ardi wa lam yakunu ummilu ala shay'in. Annabi sai ya ce, wailul lil umara, bone azaba ta tabbatar ma shugabanni, sai mu ce wanda ba su yi adalci ba, su ne al'umara wanda aka naɗa shugabanni. Sai ce wa wailul lil urafa, azaba da bone ta tabbatar ma al'urafa. Su ne al'urafa? Al'urafa su ne shugabannin ƙabilu, shugabannin ƙabilu da ake aikawa inda shugaba su ne wakilinsu. Shugaba yana da jama'a da yawa, sai a ce to mu ƙabila kaza, Larabawa ƙabilu ne, mun zaɓi wani shine shugabanmu, mu kuma mun zaɓi. Kamar yadda yanzu ake da parliament wanda yake wasu al'umma ne suka izo su suke mu'amala tsakaninsu da shugaba. Sai annabi ya ce wailul lil urafa, bone da azaba ta tabbatar ma irin wayannan mutanen. Sai ya ce wailul lil umana, azaba da bone ta tabbatar ma wayanda aka ba amana, wanda shi ba shugaba ba ne, shi ba wakilin jama'a ba ne, amma daraktan kuɗi ne, amma an bashi yana iya sa hannu a fidda kuɗi, yana iya kaza, yana iya kaza. Wannan su ake ce ma umana. Shi ba shugaba ba ne, ba za ka ce mai wannan shugaban wuri kaza ba ne, ba za ka ce wakilin jama'a ba ne, kawai shugaban ya amince mai. Sai annabi sun sai faɗi wata magana mai tsoro, sai ce la yatamanna yanna aqwamun yawmal qiyamati, wasu mutane ranar kiyama za su yi guri, za su so a ce anna zawa'ibahum mu'allaqatun ala thurayya, cewa gashin su an kama shi an laƙe shi ga tauraro a sama, ya tazabzabuna baina sama'i wal ardi, suna shillo tsakanin sama da ƙasa. Balarabe yana so ya maka walakanci, zai kama gashin ka, dama Laraba suna da gashi da yawa, a ɗaga ka sai a dinga jijjiga ka. Sai annabi, wannan shine ƙarshen walakanci, haka ake wa bayi walakanci. Sai annabi ya ce wasu mutane za su so ranar alkiyama su ce a zaman su na duniya ba su samu wannan luxury na shugabanci ba, ba samu wannan jin daɗin ba, an kama su, ba wai mutum bai da ake walakanci ya kama su a tauraro aka laƙa su sama, tsakanin sama da ƙasa suna janjalimbu, amma walam yakunu ummilu ala shay'in, ya ce ba a taɓa shugabantar da su ba. Da shugabancin da ni duniya, ya Allah, na so a ce an laƙa gashi na a duniya, kaskasce walakance ne ya zama, ya fi min daɗi, saboda matsala da akwai. Cikin hadisin Bukhari da Muslim, annabi ya ce satahrusuna alal imarati ba'di fasatakunu hasaratun wa nadamatun yawmal qiyama, fa ni'matil murdi'atu wa bi'satil fatima. Annabi ya ce za ku yi so a shugabantar da ku ranar alkiyama, za ku zo a duniya za ku so a ba ku shugabanci, amma fa ranar alkiyama zai kasance nadama da na sani. Ma dalla da sadda kana cike ana ce ma sabbe ne, excellency, honorable, ana girmama ka, ranka ya daɗe, sai abin da ka ce shine daidai, abin da ka ce ba shine daidai ba. Ana cewa Sarkin Musulmi Abubakar na uku, Allah ya mai rahama, ana hikaito maganganun shi na hikima. Na san wanda ya yi masters akan a Hausa akan maganganun shi na hikima, cewa wata wani daga cikin bafade ne, saboda da ake ba a taka ma mai mulki, duk abin da ya ce a ce haka ne ranka ya daɗe, haka ne sabbe ne, haka ne your eminence, haka ne your excellency. Ya ce wani daga cikin fadawa ne baya da lafiya, yana gida, sai aka fadawa su diba shi baya da lafiya. Da suka tafi suka dawo suka ce mun iske yana ta tasbihi, yana ta subhanallah, yana ta mutuwa. Allah ce ba mutuwa zai yi ba, zai ji dama. Sai ya ji dama ya dawo, sai kuma rashin lafiya ya kwanta. Ya aika su suka dawo suka ce mun iske yana ta zage zage, ce mutuwa zai, lokaci ne yayi. Ya ce idan na aje mota a nan, na ce kusa beraye kenan, haka muke cewa Sokoto. Ya ce su suka canye motar nan da safe, za ku ce ai banna ke ga berayen nan na yanzu, ko shi kan je sun canye wata mota a can. Saboda duk abin da na faɗi ba a tada min ne. Shi annabi sai ya ce fa ni'matil murdi'a, ma dalla da lokacin da kana shaye, lokacin da kai adda mulki, wa bi'satil fatima, tir da radda mulkin ya kare ka haɗu da Allah, tir, domin zaka tsaya yi ta yi maka tambayoyi, ai ta yi maka tambayoyi. Ya kaga shugabanci amana ne, an baka shugabanci ya kamata duk wanda a ƙasanka Ya kasance ka kula da wannan amanar. Ya zan ana hawan shugabanci ne ba don a samu kuɗi ba, ba don a yi amfani da dukiyar jama'a ba, ba don a yi almundahana ba, ba don a wa wasu favor ba a ce wannan nawa ne, ba don a ɗaga wane ba, ba don a ƙasƙasta wane ba, domin a wa kowa adalci. Shugaba mai yaudara baya cikin mutanen kirki, kuma yana cikin masu cin amana. A samu cikakken riƙon amana, cikakken riƙon amana tsakaninka da mutanen da kake shugabanci. An samu haka kuma ba wai duk shugabanci ne ke da muni ba. Idan ka samu ka riƙe amana, kuma ranar alkiyama za ka kasance cikin inuwa Allah, radda babu inuwa sai ta Allah. Annabi sai ya gaya mana hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, ya ce sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu. Na farkon su shine imamun adilun, shugaba wanda yayi adalci. Haka annabi sassa ya ce wanda ke adalci a ranar lahira suna bisa wani mimbari na haske akan gefen daman Allah, kuma dukkanin hannayen shi na dama ne. Wata annabi sassa yana yaba irin falalar da za su samu. Don haka shugabanci amana ne. An ce shugabanci amana ne, sai wani ya ji daɗi, sai wani ya tsammani. Wace experience mu na wa'azi yau da gobe yana nuna in kana so a yi ma babbar kabbara, in kana so a yi kaza, to ka zagi shugabanni ko masu kuɗi. Allahu akbar! In za a yi kabbara, saboda mafi yawan masu halatta talakawa ne. Shi kuma talaka dama yana jin haushin mai shi. Wannan ɗabi'atan ne, kuma ya cancanta ya ji haushin shi. Allah ma ya yarda da wannan jin haushin da yake, sai ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Annabi a ɗauki zakka daga masu kuɗi. Zakka aiki biyu take, in ji Allah. Na farko tutahhiruhum, ta tsarkake inda Allah, sannan wa tuzakkihim, ta tsarkake inda jama'a. Don shi wa ake ba zakka? Baka ba ƴaƴanka, baka ba wanda ke ciyarwa. Wayannan da ke zama gindin bishiya suna ga yanan kila mota haramun ce wallahi, ga suna wayannan duk sun kwashe kaza kaza. Baka taba ci haramun ba, amma wani ka wuce ya zage ka, sai Allah ya ce shi zaka ba, an cika tara. Me laifi na kana da kuɗi, shi baya da, tunda Allah ya baka. Don haka duk shekara ka kasa 40 ka je ka bashi. Tudahhiruhum, ta tsarkake ku inda Allah, wa tuzakkihim, ta tsarkake ku inda wayannan mutanen. Sai kasance ka wuce yanzu ya ce sabbe ne saboda ka bashi 5,000, ka bashi 10,000. Don haka shugaba yana da muhimmanci ya riƙe amana. Abin da ya sani kawo wannan saboda talaka, idan muna yi da an ka ambaci talakawa sai a yi zaga, ambaci shugabanni sai a yi takabbara. To kai tsammanin amana ta aikin gwamnati ga shugaban take da ga kowa take. Amana kowane aiki, gwamnati kake wa aiki level 03 kake, kamfani kake wa aiki, wani Alhaji kake wa aiki, wasu mutane kake wa aiki, masallaci kake wa aiki ana biyan ka. Allah ya hana ɗauki kowa aiki sai wanda ya cika sharaɗi biyu, cikinsu akwai amana. A waɗannan ayoyin da liman ya karanta muna yanzu a sallan magariba, da ya ci gaba can da zai kai inda wannan matar da ya tsaya inda aka shayar da su ruwa ta ce mababanta qalat ya abatista ajirhu inna khayra man ista'jarta alqawiyul amin. Ta ce ya babana, babanta ba gwamnati ba ne, babanta bawan Allah ne kawai. Ta ce game da Annabi Musa, ta ce ya babana ka ɗaukai aiki, mafificin wanda aka ɗauka aiki alƙawiyu mai ƙarfi, ba ƙarfi na jiki ba, ƙarfi na komai. In likita ne, abin da ƙarfi ya kasance yana da certificate da iya likitanci. In lauya ne za a ɗauka aiki a wannan bagiren, ya zan ya iya lauyanci. Mallamin makaranta ne, ya zan ya karanci education, yana da takarda. In lebaranci ne, zan yana da ƙarfin jiki, ya san yadda ake yi. In tela ne, ya san ya shine alƙuwa. Kuwa abin da ake nufi ya kasance akwai ilimi, akwai an san abin da ake. Don shi wani aya Allah ya fassara ta da cewa da ilimi ya fassara ta, kamar yanzu in karanta muku. Tace inna khayra man ista'jarta, mafificin wanda aka ɗauka aiki alqawiyyu mai ƙarfi, al'aminu mai aminci. Don haka baya halatta a ɗauke ka aiki level 03 a local government, shine ƙasa ƙasa gaba ɗaya, sai kana da amana. Ba wai ana nufin sai shugaba wanda ake wa convoy ake mai sarin ba, ba shi ba. Kowa ma in za a ɗaukaka aiki sai kana da amana. A cikin suratu Yusuf, Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Alim can shine kuwa din ƙarfi, ni mai ilimi nake, hafizun shine mai amana. Wannan shine sharaɗi biyu wanda ake ɗauka kowa aiki. Duk wanda ya cincinta ɗauke shi aiki, ba a ɗauka kowa aiki sai wanda ya cika waɗannan sharuɗan. Na farko yana da ƙarfi, ƙarfi shine yana da ilimin aikin. Na biyu yana da amana. Amma ka ba wani mukami, an baka babban mukami, ka jawo wani naka ne don fatin ku ɗaya, don unguwar ku ɗaya, don garin ku ɗaya, don abokinka ne, wannan yaudara ne, wannan cin amana ne. Musulunci bai yadda da wannan ba. Annabi sallallahu ya hana a ɗauku wani a bashi aikin da bai cancanta ba. Dan shi Abu Dharrin ya ce mai ina son ka, amma saboda sani na da rauninka baka cancanci wannan aikin ba. Shaykhul Islam bin Taymiyyah a cikin a siyasar shar'iyya, tana na an buga ta cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 28, ya ce don shi an ka zo harka ta shugabanci ana son a ba mai ƙarfin ilimi mai amana ko da bai addini.
Ba a ɗauko mutum a ce ga wannan bai musa shugaba, me yasa? Wallahi kullum masallaci yake sallah sahun farko ba ya yi. Abu Dharrin haka yake. Abu Dharrin shi ra'ayi ne, saboda tawabu ne da zuhudu ne da gudun duniya, yana ganin baya halatta maka aje komi a duniya, duk abin da ka samu yau zaka kashewa. Shi haka aqida ta, duk abin da ka samu. Yana sha da shi da Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu, sai dinga ba mutane fatawa. Sai Sayyidina Muawiya sai kawo ƙara ce ga Amirul Mu'minin na wannan lokacin, ya kawo ƙara ce ga Uthman bin Affan, ya ce ga fa Abu Dharrin ya zo muna da wata aqida da mu sani ba, yana tawa mutane wa'azi wai komi ka samu dole ka bayar fi sabilillahi. Kun ga wannan tunanin ƙwarai ne ko? To amma kuma illa ce kenan ba za a yi zakka ba. Duk abin da na samu yau, ai da ma zakka sai duke ka ta shekara ɗaya. To duk abin da samu yau da ka ce abin da zaka ci sai ka yi zakka. Sai aka ce a dawo da shi Madina. Da aka dawo da shi Madina, sai Uthman bin Affan ya sa shi house arrest, saboda ya an yi a gamsar da shi ya kiya. Sai aka mai da shi wani gida. Har yanzu akwai gidan Madina, ana nuna ga gidan da Abu Dharr aka sa shi house arrest, aka ajiye shi. Sai suka ce bai mu gwada shi, za mu yi mai dubara. Sai aka tara dukiya, sai aka kai mai, aka ce ga ya Amirul Mu'minin Uthman ya ce a kawo ma. Ya ce masha Allah, ya gode. Mutane na fita sai ya sadaka. Dama shi aqida ce da ka ɗauki wanda zaka ci yau ka je kai sadaka da saura, sai ya sadaka da saura. Sai gobe sai aka zo mai mutum, sai aka ce a an yi kuskure, ashe ba na aka aiko shi ba, makwabta aka aiko shi. Su suna so su nuna mai muhimmanci, sai inda ya ajiye da zai ɗauko ya ba da kayan mutane. Sai ya ce ba matsala, in ni samu zan biya, amma dai bai canza wannan ra'ayin ba. Wanda adda irin wannan ra'ayin, amma annabi ya ƙi sanya shi a shugabanci, ya ɗauko Khalid bin Walid. Khalid bin Walid da ke zuwa wajen yaƙi ya gaba kawai ya kashe mutum, ba wai bai taɓa kashewa akan zalunci ba, kana shi ijtihadi. Har annabi ya ce Allahumma inni atabarra'u ilayka mimma sana'a Khalid, ya Allah babu ni babu abin da Khalid ya aikata, Allah babu ni ba abin da Khalid ya aikata. An je yaƙi ne, wani kafiri yana ta kashe musulmi, yana ta kashe musulmi, sai Khalid ya samu nasara akan shi, ya daga takobi zai kashe shi, sai ya ce la ilaha illallah, sai ya ce yanzu zaka ce la ilaha illallah, sai ya kashe shi. Sai aka zo aka gaya ma annabi sassa, annabi hasala yana ta jiran Khalid ya zo. Haka hadisi yanzu cikin Sahih Muslim. Khalid yana zuwa, annabi ya tambaye me labari, me labari. Annabi yana son ya kai ya bashi wannan labari. Sai ce annabi sassan cikin labari ya akwai wani da ya ta kashe musulmi, wai sai da ni kada shi zan kashe shi, ya ce la ilaha illallah, ni kashe shi. Ya ce an qataltahu ba da an qala la ilaha illallah, kai yadda ka kashe shi bayan ka ce ya ce la ilaha illallah. Ya ce ya rasulullahi inna ma qalaha tawaqqiyan, ya ce ta ne yana gudun takobi, takobi ya gani yana jin tsoro. Ya ce sai ce ashaqaqta qalbahu, ka tsaga zuciyar shi ka gani. Allahumma inni atabarra'u ilayka mimma sana'a Khalid, ya Allah ba ni ne aiki Khalid ba, ya kashe wanda ya ce la ilaha illallah. Yau mun samu wasu za su zo da bomb cikin masallaci ana jiran sallah su tayar su ce Allah ya aiko su. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana su ce wai sunna ta ya ce shi aka bi, haka ake a tadda bomb cikin masallaci, a tadda a kashe musulmi ga hanya, a kashe musulmi a kasuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ba shi ba Khalid, da shi ya aike shi wajen yaki, amma don ɗaya wannan bale wanda kawai ya karanta ne tashi fahimta ce ya gina, annabi bai faɗi suna ne bai kamar yadda faɗi sunan Khalid, annabi bai aike shi ba. Ala kulli halin, wannan Khalid ɗin gobe in shugabanci ya tashi annabi ya koma aika shi. Ko alama bai yi addini irin na wancan Abu Dharrin ba, amma shi ke da amana da ƙarfi na yin wannan aiki, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi ya je yi wannan aikin. Don haka a shugabanci akwai amana. Riƙon amana a shugabanci babban abu ne, kuma a kowane level na shugabanci, shugabancin gida, shugabancin unguwa, shugabancin aji aka baka, shugabancin me aka baka, dole sai ka riƙe amana. Sai mu je a alaƙar mu da mutane kashi na biyu, shine alaƙar dukiya. Alaƙar dukiya tana da matuƙar muhimmanci a su kasance akwai amana tsakanin mutane a kasuwanci, a saye da saisuwa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi ya ce albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, wa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat anhuma barakati bai'ihima. Annabi ya ce mai saye da mai sayarwa suna da zaɓi. In ka je kasuwa ka sai shadda yaji 10, ka ba da kuɗi ya karɓa, an baka shadda. Annabi ce kana da zaɓi ka ce kai ban saye dai kawai, ba ni kuɗi na. Bayan ya riga ya sa kuɗi, annabi ce zai ɗauko ya baka. Kai ne bayan ya baka shaddan ga hannu, bayan ka kayan shi kasa yayi ba, sai ka ce kai na dai fasa sayan ma, kawai ba na so in sayan ma, na ji kawai ba na so in sayan, ba ni abina. Annabi ce yana da zaɓi malam ya tafarraka, muddin ba su rabu ba, ya sa maka a leda ka kama hanya ka tafi, to ko ka dawo yana cewa ni bana ba zan karɓi kayanka ba. Ka dawo ya ce ka kawo mai kayan shi, kana cewa ni ba zan baka ba, na riga ma na abin. Sai annabi ya ce wa in sadaka, idan suka yi gaskiya mai saye da mai saisuwa, ya ce wannan shaddan tana da aibi kaza, wannan kayan nawa yana da aibi kaza, wannan kuɗin nawa yana da aibi kaza, wa bayyana, suka bayyana komai, suka yi gaskiya, burika lahuma fi bai'ihima, za a sa albarka cikin wannan cinikin nasu. Wa in kadhaba wa katama, Idan suka yi ƙarya, suka ɓoye aibi, muhiqat anhuma barakati bai'ihima, za a cire albarkar cinikin, za a cire albarkar kasuwancin. Ko da an samu kuɗin gasu da yawa, sai a sa maka tashin hankali, a sa maka rashin lafiya, ya kasance wani abinci ba za ka iya ci ba, a sa maka tashin hankali, yaranka su lalace su koma 'yan shaye-shaye, kayi kayi kayi, domin dukiyar gata da yawa amma albarka ne ba ta da. Don haka a kasuwanci ya kamata ya kasance akwai cikakken riƙon amana. Dukkanin mun san labarin wannan matar wanda labarin ta ya shahara, wanda Umar radiyallahu anhu ya ba da sanarwa. Domin me? Domin ka riƙe amana, ka kai tsammanin ka riƙe amana, ka yi ta ƙaramin kasuwanci har kan rasu, jallinka bai wuce naira 30,000 ba, bai wuce minimum wage ba, ka mutu kana wahala. Ai akwai 'ya'yanka da jikokinka. Ai kowa yana son 'ya'yan shi da jikokin shi su yi albarka. Zai yi albarkar aikin da ka yi na amana ya dawo ga 'ya'yanka da jikokinka. Mun san wannan matar da ake ba da labari, wanda yake Umar radiyallahu anhu ya ba da sanarwa, ya ce kada a yadda a yi algushu, a haɗa nono da ruwa. Sai ya biyo gidan, sai ya ji mahaifiyar tana cewa haɗa nono nan da ruwa, shubil labana bilma. Ta ce Amirul Mu'minin Umar ya hana, mama ya hana haɗa ruwa da nono. Sai ta ce inna Umar la yaraki, ai Umar bai ganin mu, ga cikin gida za mu haɗa mu je mu sayar. Sai ta ce lakin Allah yarana, in Umar baya ganin mu, Allah ubangijin Umar yana ganin mu. Ashe Umar radiyallahu anhu yana nan yana jin su. Dama shine Umar radiyallahu anhu, annabi shine asalin patrol team, da daddare yawo yake suke tayi cikin gidaje su ji menene al'umma suke. Don haka sai Umar ya kiyaye wannan gidan, ya kiyaye unguwar da gidan, sai ya koma da safe sai ya ce gidan kaza da ke unguwa kaza, wa ya san yan gidan? Aka ce, ya ce akwai wata yarinya a gidan ta yi aure. Aka ce ba ta da miji. Sai ya ce na aura ma ɗana Asim ita. Asim yanzu ta auri ɗan ɗan shugaba gaba ɗaya, ɗan ɗan Umar gaba ɗaya. To amma ba nan abin ya tsaya ba. Sai suka haifi ya mace, ina tsammanin sunanta Fatima. Wannan yar ita ta haifi Amirul Mu'minin Umar bin Abdul Aziz, wanda ake ta faɗin adalcin shi. Kaga daga tsatsonta, saboda wannan adalci, saboda wannan abin ƙwarai da ta yi. Dama Allah ya ba mu labari a cikin Suratul Kahfi, ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana abuhuma salihan. Wannan ginin, wannan bangon, wannan ginin da muka tayar na wasu marayu ne, babansu an mutumin kirki, don shi aka yi musu haka. Don haka in ka yi kirki, sai kirkin ya auku ga 'ya'yanka, sai kirkin ya auku ga jikokinka. Don haka a harkar kasuwanci ya kasance tsakaninmu da waɗanda muke kasuwanci da shi akwai amana, akwai bashi, shi ma mu'amala ce ta dukiya. Duk wanda ya baka bashi ya baka amana. Mutane suna ta juhudi, sai ka ba mutum bashi sai ya ce wallahi baka bashi ba, san bai san da haka ba, shi ba taba haka ba. Ko kuma ku yi mu'amala da mutane, ka yi mu'amala da mutum, dukiyar ku haɗe take, sai ya rasu, 'ya'yan shi kai kaɗai ka san ko nawa ne iyakar dukiyar mahaifin shi, sai ka ƙi ba su duka. Ka sa abin da za a yi ma in kai haka, kai ma za a wa 'ya'yanka, kai ma za a wa 'ya'yanka. Mi Allah ya ce? Falyakhsha alladhina law taraku min ba'dihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Duk waɗanda suke jin tsoron su ma za su ba 'ya'ya su ji su ban marayu, su ma su ji tsoron Allah, su kyautata ma marayun wasu, su ba su haƙƙin su. Ba nan Allah fa na faɗin wai a ba da sadaka ba ne, a Allah na faɗin wannan abokin kasuwancinka da kuke kasuwanci da kuka haɗa dukiya da shi, ka ɗauki dukiyar shi ka ba shi. In baka yi haka ba, 'ya'yanka sai an yi musu. A kai da kuɗi da yawa, kuɗinka ai suna isa dukiyarka, suna isa 'ya'yanka har su wuce. Shugaban wani kwamitin zakka da waƙafi a cikin a Northwest, jihohin arewa maso yamma, ya faɗi wannan, ya faɗi a public lecture, ana ɗauka da kyamara, ana ɗauka da handset, ana ɗauka da komai, ya faɗa ka ba secret ba ne. Shi ne shugaba da gwamnati ta naɗa a wannan jiha cikin jihohinmu ne na Northwest. Shine na zakka da waƙafi wanda ake kawo ma zakka, gwamnati na sa tallafi, wata ran masu kuɗi suna sawa, an samu wani da bil ɗin magani baya iya biya, a biya masa, ya samu wani da kaza a haka yake. Sai ya faɗi a public, sai ya ce duk gidan da aka sani a wannan jihar, a wata jiha ce yake magana, a shekara 30 su ne masu kuɗi da suka fi kowaɗanne kuɗi. Da ambace su aka ce wane shi ne babban mai kuɗi, sannan wane. Ya ce babu wani daga gidan face ɗan shi ya zo inda nake wajen kwamitin zakka da wakafi neman tallafi a tallafa mai. Don Allah gina gidan shi ta roshe, don Allah bai da abincin da zai ci, don Allah ya tashi aure an sa sadaki amma bai da shi, don Allah magani aka rubuto mai a asibiti. Kana tsammanin kai da kake ganin duk abin da kaga ka tara Allah ba zai yi maka haka ba? To sai Allah ya ce ka ji tsoron Allah kai ma in alaka ta haɗa ka da maraye, babban amana shine ka ɗauki dukiyar shi yadda take, kakka zalunce su tunda babansu ya rasu ba a sani ba. Mutane masu kirki waɗanda suke son riƙa amana, Wanda suke son su yi, Allah ke cika musu. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna, man akhadha amwalan nasi yuridu ada'aha addallahu anhu, wa man akhadha amwalan nasi la yuridu ada'aha atlafahu Allah. Duk wanda ya riki dukiyar jama'a yana da niyyar zai biya, ya ɗauki bashi yana son zai biya, wani abu ya haɗa shi da mutane yana son zai biya, sai bai samu biya ba, Allah zai biya mai. Ko lahira aka je, Allah zai biya mai. A duniya Allah zai sauwaƙe mai abin da zai biya. Idan kuma yana da niyyar lalata dukiyar mutane ne, to Allah zai lalata shi, shi gaba ɗaya kasance bai da wani amfani. Ku bari in karanta muku wani hadisi. Hadisi yana da muhimmanci sosai. Hadisi yana nuna muna muhimmancin riƙon amana, da cewa in dai ka yi niyyar riƙon amana, hadisi yana da tsawo, yana cikin Sahih Bukhari, to Allah zai taimake ka ya kasance ka samu ka cika amanan. Abu Hurairah ke ba mu labari radiyallahu anhu, yake cewa wata ran Annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu dhakara rajulan min bani Isra'il. Annabi ya ba da labarin wani mutum daga Bani Isra'il. Sa'ala ba'd bani Isra'ila an yuslifahu alfa dinar. Sai ya ce ma wani daga cikin mutanen Bani Isra'il ne, duk wanda ya aikin ƙwarai Allah yabo ne yake yi, ya kasance ana ta yaba mai. Wani ne can cikin wata al'umma ya yi wannan abin, shine Annabi sun sake ba mu labari. Ya ce wani mutum cikin Bani Isra'ila ya nemi wani cikin Bani Isra'ila ya ranta mai alfa dinar, dinari 1000. Faƙala, sai wanda ake so a yi rance gare shi, mai dukiyan, ya ce, "I'tini bi shuhada'i ushiduhum, ka kawo min shaidu a yi shaidu ce ina biyarka." Faƙala, sai ce, "Kafa billahi shahida, Allah ya isa shaidu, ka bani kawai zan mayar ma." Ƙala, sai ce, "Fa'atini bil kafil, ka zo min da kafil, ka zo min da guarantor, ka kawo collateral, ka zo min da wanda shi za a ce in dukiyar shi zan je ya biya ni." Faƙala, sai ce, "Kafa billahi wakilan, Allah ya isa a matsayin kafil. Kafa billahi kafilan, Allah ya isa a matsayin kafil, kakka damu zan biya ka. Ƙala, sai mai dukiyar ce, "Sadakta, kayi gaskiya, zan baka." Fadafa'aha ilaihi ila ajalin musamman, sai ya bashi dukiya zuwa lokaci kaza za ka zo ka biya ni dukiyata. Fa kharaja alal bahri, sai mutumin da ya ranci dukiyar nan sai ya hau jirgin ruwa, ya hau jirgin ruwa sai ya tafi. Faqada hajatahu, ya je ya biya buƙata tai. Thumma iltamasa markaban yarkabuha, sai ya nemi jirgin ruwa da zai koma hawa ya koma dawowa ya biya wannan bashin. Yaqdumu alaihi li ajalin alladhi ajjalahu, domin ya zo wannan alƙawalin da suka yi ya biya. Falam yajid markaban, sai bai samu abin hawa ba. Fa akhadha khashbatan, sai ya samu wani katako, wani itace. Fa akhadha khashbatan fa naqaraha, sai ya faskare shi, watan ya faskare ciki, ya fidda abubuwan da a ciki, ya yi rami a ciki. Fa adkhala fiha alfa dinar, sai ya sa wannan dinarin 1000, sai ya sa su ciki. Wa sahifatan minhu, sai ya rubuta wasiƙa ila sahibi, zuwa ga wancan mutumin. Thumma zajja mawdi'aha, sannan ya sa ya soka a wannan wurin ya rufe. Thumma ata biha ila al-bahr, sai ya zo a wannan tekun, dama yana neman jirgin ruwa bai samu ba, da ya zo wurin faƙala, sai ya ce, "Allahumma innaka ta'lamu anni kuntu tasallaftu alfa dinarin, ya Allah ka san na ci bashin dinari 1000. Fasa'alani kafilan, ya tambaye ni wa zai yi min garanto. Fa qultu kafa billahi kafilan, nace Allah ka isa, kai ne kafil ɗina. Fa radiya bika, Allah ya yarda da kai don na gitta sunanka. Wasa alani shahidan, ya ce in kawo shaidu. Fa qultu kafa billahi shahidan, nace Allah ya isa shaidu. Fa radiya bika, ya yarda da kai don na ambaci sunanka ya yarda. Wa anni jahidtu an ajida markaban, ya Allah ka san na yi ƙoƙari in sami abin hawa, in samu jirgin ruwa in tafi. Wa ab'athu ilaihi alladhi lahu, in aika mai, ko in samu masu tafiya in aika mai wannan saƙon. Falan aqdir, Allah ka san ban samu ba. Wa inni astaudi'ukaha, ya Allah ga na baka ajiyar wannan, ya Allah kai da ya yadda saboda kai ya bani, ni ma Allah kai na baka ajiyar wannan dukiyar, sai ya sa ta cikin ruwa. Farama biha fil bahri, sai jefa wannan katakon ko wannan iccen cikin ruwa, hatta walajat fihi, har ya shiga cikin ruwa ya ta tafiya. Thumma sarafa, sannan ya juya ya ta tafiya ta yi. Wa huwa fi dhalika yaltamisu markaban, yana ta neman dai ina zai samu jirgin ruwa ya je ya biya, bai ɗauka wai na biya ba, ai babu tabbas, ai babu tabbas za ta kai. Yakhruju ila baladihi, yana neman abin ruwa, abin hawa wanda zai kai shi a wannan ruwan. Fa kharaja ar-rajulu alladhi kana aslafahu, wannan mutumin da ya bashi bashi sai ya ce bari in taho inda muka yi alƙawari, ya ce rana kaza mu zo, lokaci yayi. Yanzuru la'alla markaban qad ja'a bi malihi, yana jiran ko wani abin hawa ya zo da wanda yake biya bashi, ko yayo sako ya bashi dukiya ta yi. Fa idza bil khashabati allati fiha al malu, sai ga wannan itacen da ya zo da ruwa, wata ya ta jira bai ga kowa ba.
Fa akhadha li ahlihi hataban. Sai ce tunda ban samu mutumin nan ya zo bai cika amana ba, bari in ɗauki abin wuta, in ɗauki itace abin wuta. Wajadal mala was sahifa, sai samu kuɗi ne, ya samu wancan wasiƙar da wancan bawan Allah ya turo. Thumma qadima alladhi kana aslafahu, sannan wancan mutumin, shi mutumin bai ma ɗauka abin zai yi haka ba, sai ga mutumin ya dawo da tafiya. Fa ata bi alfi dinar, sai zo da dinari 1000. Faƙala, sai ce wallahi ma ziltu jahidan fi talabi markabin li'atiyaka bi malika, wallahi na yi ta ƙoƙarin in sami abin hawa domin in zo maka da dukiyarka. Fama wajadtu markaban qabla alladhi ataitu fihi, amma ban samu abin hawa ba sai wannan da ni zo da shi, don Allah ka yi haƙuri. Faƙala, sai ce hal kunta ba'atha ilayya bi shay'in, to ka aiko wasu su kawo min kuɗi, baka taɓa aiko wasu su kawo min kuɗi ba. Qala, sai ce ukhbiruka anni lam ajid markaban qabla alladhi ji'tuka bihi, na gaya maka ban samu abin hawa ba, ban samu mutane za su zo babancin wannan abin. Qala, sai ce fa inna Allaha qad adda anka alladhi ba'atha fil khashabati, ya ce Allah ya biya ka, Allah ya isan maka abin nan da ka aiko cikin wannan itacen. Fansarib bi alfi dinar, tafiyarka da wa'annan dinari 1000 na baka su, ga wa'annan ka kara da wa'ancan na baka, saboda riƙon amana. Kun ga wannan hadisin ya ishe mu ya nuna mana muhimmancin amana. In ka yi da niyyar ka yi, Allah zai taimake ka ya cika maka amana. In kuma ka ɗauki dukiyar jama'a baka da niyyar biya ma mutane, to Allah zai halaka dukiyar. Don haka ya kamata duk wanda yake da mu'amala da wani ta dukiya, wani kwangila ce za ku haɗa ka da shi, kai da rabin dukiya, shi da rabin dukiya, ya bakka ya ba Allah shine shaidu, kun yi kun tafi, sai ya kasance kana mai almundahana, kana mai ba daidai ba. Kaga wannan shine iyaka ƙarshen cin amana. Wace yana karanta wa'annan abubuwan, sai mutum ya aza kawai wa'annan mutanen da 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 ne, wannan irin riƙon amana kaza kaza na shi. Wata ana tarihi sai wani ya ce Allah sarki mutan da kenan haka suke. Ba gaskiya ba ne, har yanzu haka suke, har yanzu akwai masu riƙon amana. Sheikh Abdul Muhsin Abbad, babban malamin hadisin da ya rage a duniya, radda Sheikh Isa Ali Pantami ya fara karatun Shama'il Muhammadiyya, na halatta har ya bani minti 5, in wasu na tunawa na yi magana. Cikin maganar da ya yi a karatun farko cewa wannan littafin na Shama'il Muhammadiyya, cikin wanda suka karantar da shi akwai Sheikh Abdul Muhsin Abbad. Sheikh Abdul Muhsin Abbad malami na ne, na karanci sunan Abi Dawud gare shi, na karanci sunan Tirmidhi gare shi. Ban yi Shama'il Muhammadiyya gare shi ba, amma na yi littafai gwargwado gare shi. Babban mutum ne, shine vice chancellor na biyu a jami'ar musulunci ta Madina bayan Bin Baz. Kaga ba mutanen da ba ne, yana nan har yanzu nake magana, yana da rai har yanzu nake magana. Lokacin da yana vice chancellor, in ya shigo office da biro biyu yake shigowa office, biro biyu zaka iske office ɗin shi. Ɗaya na gwamnati ne, an tashi rubutun abubuwan gwamnati. In ka shigo office ne yana so ya yi magana da kai wani abu, zaka bashi wani abu, sai ya ɗauki biron shi, saboda wannan ba harkar gwamnati ba ce. Sai ya zo sai ya rubuta da biron shi, ya ce da wannan abi ne. In ka ce a ramin biro in yi, sai ce ga wannan nawa ne, wannan na gwamnati ne. Kaga na gwamnati an sai biron gwamnati ne domin a aikin gwamnati. Direba ne yake ba da labari. Yana nan da rai ne, yana nan da rai ne, bai rasu ba, har yanzu yana nan. Har yanzu in ka je masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kanta da Sahihul Bukhari, in ba gama Sahihul Bukhari ba. Direba ne ya ce idan muka zo daga jami'a, aka hito daga jami'a, za mu je gida ne, akwai inda ke tsaya sai biredi, sai ya ce a aji mota bakin titi, sai ya gangara da kafa ya je nesa ya sau biredi, sai ya ce gwamnati ta bani mota domin in je daga gidana zuwa ofis, ba ce in biya sai maka na biredi ba. Yana nan da rai. Ya ce gida nai akwai wurin aji mota, ya ce mota guda ce ake ajiyewa wurin shi, akwai mota ta tashi ta kai ne, akwai ta gwamnati. Sai ya ce a sa ta gwamnati, ita ce amana, amana ta aka ba mu, a sa ta a ciki. Kaga ba aka ce mutanen da ba, yana nan da rai har yanzu, yana nan zamne, yana nan lafiya ta kalau, yana nan muna ta karatun littattafai ne, muna samun fa'ida. Don haka duk wanda ya so, kila wannan zaka ce ka wani extremism din yayi yawa, ba extremism ba ne, bidan aljanna ce. Ranar lahira da kai da shi waje ɗaya za a tara, kowa na neman aljanna, ba za ka tuna yayi irin wannan ba. Don haka ya kamata ya kasance muna da cikakkun riƙon amana. Wata an yi ta yi min nima, ya kamata in yi amana. An yi ta lokaci yayi, ba suka faɗi ba, na gane yayi. An yi ta yi min nima, ai ta ƙyale ni, minti 40 aka ce min, na diba lokacin da ake sallah ya wuce. Sai mu je riƙon amana na gaba, na ƙarshe insha Allah.
To, ina zuwa, bari ya ce tunda abin nan 8:30 ne, maybe malam ya karasa, ba tambaya ko? Eh, sai ya karasa. Eh.
Mun yi magana alaƙa tsakanin jama'a, muka ce shugabanci, muka ce alaƙa ta dukiya. Bai mu tsaya haka na alaƙa ta dukiya tunda saura bai wuce minti 10 ba. Akwai wata alaƙa tsakaninka da mutane, ita ce alaƙa ta amana da sirri da kake ba mutane. Wani zai zo duniyan nan ya shiga cikin matsala, yana da matsala da shi da mai gidan shi, yana buƙatar wanda zai gaya wa ya bashi shawara, baya son kowa ya ji matsalar, sai ya je ya same ka, sai ya ce wani Ka ji matsalar da me, wani shawara za ka bani? Wannan amana ne, baya halatta wannan labarin ka ɗauke shi ka ɗaga da shi daga ko'ina ka je ka ba wani labarin, ko ka ba matarka ko ɗan uwanka ko ƙaninka ko ɗanka. Wani ba haka ba ne, wani alaƙa ce tsakanin shi da mahaifin shi ta yi ba daɗi, sai ya same ka yana neman shawara. Baya halatta nan gaba ya ji wannan labarin tsakaninka da wani. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man haddathaka bi hadithin, idza haddatha ar-rajulu bi hadithin thumma iltafata fa hiya amana." Idan mutum ya zo yana baka labari sai ya juya, yana cikin baka labari sai ya juya, da ya ji wani mutum sai ya juya wanda baya son ya ji labarin, to wannan amana ne, baya halatta ka faɗi amanan. Yau muna gani mutane da yawa, wani mutum matsala ne tsakanin shi da baban shi, ya je ya gaya ma wani, yana ganin malami ne, yana ganin mai addini ne, yana ganin dattijo ne, yana ganin babba ne. In wannan dattijon ko wannan babban ko wannan mai malamin ya daga, sai ka ji labarin can, ai wani ma haka da ya samu matsala da shi da baban shi. Wani zai kira ka ya ce ma, wannan dukiyar da nake kasuwanci da ita, dukiya ba ta bace, bashi ce, me kake gani game da kaza da kaza? Sai ka ji shi yana faɗa shi, wani dukiyar da kake gani duk ba tashi bace. Wannan yaudara ne, in kai haka ka ci amana. Kai ba shugabanci ka yi ba, kai ba wasu dukiya ka samu ba. Bahaushe kafin ya shiga addini, kafin ya fahimta, me ya ce? Ya ce daɗin zunubi romo, zunubi bai da daɗi, ko duk da aka sha romo ɗan kaɗan ne za a wahala. To amma kai baka ma sha romo ba, ba shugabanci aka yi ma, aka yi ma convoy, aka yi ma sarin ba, ba kuɗi aka baka amana kuɗi ka ci ba, amana ta magana ce, amma ka je ka ci amana. Wani alaka ce tsakanin da matar shi, aka kira ka sulhu, sai ka tashi sai ka je ka samu jama'a, sai gaya musu, kun ga wane, ai kaza kaza tsakanin shi da matar shi, wane tsakanin shi da mai gidan shi, wane tsakanin shi da makwabcin shi. Duk irin waɗannan amana ne wanda baya halatta a ɗaga da su ko ina, kamata ya tsai da su inda suke. Kusa ku ji abin da babban malamin nan ke cewa, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce, wa min al-amanati, yana daga cikin abin da amana, ma yakunu bainar rajuli wa sahibihi, abin da ke kasancewa tsakanin mutum da abokin shi, min al-umuri al-khassa, na al'amura keɓantattu, allati la yuhibbu an yattali'a alaiha ahadun, wanda baya son ko ɗaya daga cikin mutane ya sani. Kowa yana da wanda yake da sirri da shi, kowa yana da wani abu da tsakanina da wani kawai ya san wannan abin, ba na son a ɗaga da shi. Wani waya zai samu wani ya kira shi ya ce, wane ina da amana, wane don Allah lamari ne na aure na, ka ji abin da ya auku, wane lamari ne na tsakanina da mahaifina. Mu da yake alhamdulillah Allah ya sa mutane suna ganin mu ko da yaushe, suna kawo kullun cikin wannan muke, a yini sai mutum biyar su zo maka, tsakanina da matata, tsakanina da waye. To babba amana ce ake baka, baya halatta yana wata abu ya tashi, a rannan kokara ya gaya min cewa dukiyar nan tashi, rannan ya gaya min matan nan tashi, rannan ta gaya min mijin nan nata. Sai malam ya ce cikin amana shine abin da ke shiga tsakanin aboki da aboki ko abokiya da abokiya, allati la yuhibbu an yattali'a alaiha ahadun, sirrin nan da mutane ba su son kowa, ba su son kowa ya ji. Fa innahu la yajuzu li sahibihi an yukhbira bihi, baya halatta ga wanda aka ba wannan sirrin ya je ya ba kowa labari. Walau sta'amanaka ala hadithin haddathaka bihi, da wani mutum ya baka amanan wani labari da ya baka, wa qala laka, ya ce maka hadha amana, wannan labarin amana ne, fa innahu la yahillu laka an tukhbira bihi ahadan minan nasi, baya halatta ka samu ɗaya daga cikin mutane ka bashi wannan labarin. Walau kana aqraban nasi ilaika, ko da shine mafi kusanci. Babban inda mutane ke samun matsala, yana zuwa yana sulhun aure, zai dawo ya gaya ma mata tai, ya ce ke ke ke, kin ji ashe gidan wani abu da ake kaza da kaza da kaza, ka gaya ma mata sirri, ina sirri yake? Baya halarta ka gaya ma kowa. Akwai Sheikh Muhammad Al-Amin Mukhtar Shankidi, babban malami ne yanzu a cikin lajinar da'ima, permanent committee na issuing fatawa a Saudi Arabia. Sheikh Muhammad Al-Mukhtar Shankidi sanannen malami ne, babban cikin manyan-manyan malaman fiqh na duniya da ake da su yanzu. Muna karatun Umdatul Ahkam gare shi, babban karatu ne, wuri ya cika. Mahaifin shi dama babban malami ne, sananne ne, suna cikin malaman da suka wuce shekara 50 kaza da suka wuce. Sai ce mahaifina wata ran cikin karatu ya faɗi, ya ce wani bawan Allah ya zo inda shike, suka yi wani sirri na neman fatawa. Da ya ɗaga sai ya ce, baba, mi ya gaya ma? Sai ce, ya kai ɗana, wannan amana ne, baya halatta in gaya ma abin da ya gaya min. Kaga ya zan babban malamin duniya, ya zo ya gaya ma jama'a, ya zo ya riƙe wannan abin da wannan tarbiyyar da mahaifin shi ya bashi, domin karatu ne, domin ilimi ne. To shi ne malam ya ce walau kana min aqrabin nasi ilai, ko da shine mafi soyuwa, mafi kusancin mutane gare ka, bai halatta ka gaya ma matarka, bai halatta ka gaya ma abokinka, bai halatta ka gaya ma wani dan uwanka wani sirri za tsakaninku da wani. Sawa'an kana ausaka bi Allah tukhbira bihi ahadan aw ulima min al-qara'ini wal ahwal. Shin ya gaya maka ne ko an sani ne?
Kawai ka san cewa bai kamata ya gaya ma, duk baya halatta ka gaya, don koda bai ce ka gaya ma wani ba, amma ka fahimta irin wannan sirri baya halatta a fidda shi. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen yayi wannan magana a cikin Sharh Riyadus Salihin, mujalladi na 2, shahi na 464. Akwai shi a wajen littafai, in wani yana son ya saya zai iya saya ya diba. Don haka amana ta magana amana ce mai matuƙar muhimmanci, bai kamata ɗayan mu ya tozarta amana ba. Yanzu mun gama, sai in yi tambaya: me yasa wannan amanar, duk da mun ji na sosa na littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tuna farko na gaya muku amana aka fara sauka suwa kafin Qur'ani da hadisi, amma wannan amanar an fi riƙe ta ga waɗanda ba musulmi bisa ga musulmi? In ka diba ka gani, ka diba ƙasashen Turawa da ba musulmi ba, sai yayi mamaki shugabannin su a amana. Su wacce amana ɗaya ba su riƙewa ta tsakaninsu da Allah, ta su bauta ba Allah, amma amana ta tsakaninsu da mutum suna riƙe amanan da za ka yi cikakken mamakin yadda suke da riƙon amana. Amana ta shugaba, shugaba ya yi shugabanci ya gama, gida ne ɗaki uku ne, ya yi shugabanci ya gama, ya koma mukamin da yake bisa, ya koma yana tafiya a Oxford Street, ya koma yana tafiya a kaza Street, daga shi sai mata ta yana tafiya, domin bai ci kwabin kowa ba, bai buƙatar mai kare shi, bai buƙatar security, bai buƙatar komai, saboda ya tsare amana. Amana ta dukiya, ka amince ma ɗaya daga cikinsu da amana ta dukiya, ya ɗauki dukiya ya baka. Wallahi abin mamaki, abin kunya, in ni faɗi wannan na tona maka na asiri, kuma duk na tona muku asiri. Amma da yake da ni da ku nake magana, babu matsala in mun tona asirin mu tsakanin mu ya tsaya. Na yi karatu a jami'an Musulunci ta Madina shekara 6. Na yi karatu a jami'o'i na Turai su ma an haɗe shekara 6. Amma wallahi idan wannan handset nawa ne, idan ya faɗi a Makka ko Madina ko wani ƙasa cikin ƙasashen Larabawa, ni zo ni kabbarta sallah, ina iya kace sallah in koma in diba shi. Amma in wa'ancan ƙasashen na Turawa ne ya faɗi, na tabbata bai ɓace ba, ina iya tsayawa sai na gama sallata in je in ɗauko abina. Na tabbata ana haka. Wallet ina na farko da na fara yi duniya, an sace min shi ne a cikin masallacin Makka a kwanan Ramadana na 10 na ƙarshe, ina itikafi. Akwai inda ya fi wannan da Allah? Akwai masallacin da ya fi na Makka Annur? Ba masallacin da ya kai na Makka ko? A cikin masallacin Makka a kwana 10 na ƙarshe na Ramadana aka sace min wallet na farko. Ɗalibi ne ke da ID card a ciki, da kaza da kaza da kaza a ciki. Da abu ya ɓace, na san ya ɓace. Amma a ƙasashen Turai wallet ina ya sha ɓace, ba ya sha ɓace kai ce ya sha ɓace, exaggeration ƙara. Wallet ina ya ɓace, ni ga tsammanin ba so ɗaya ba. Abina in ya ɓace, abin da nake cewa, kai, yau sai na je wajen security ya jima. Ba wai ce yake ya ɓace ba, na san ni je wajen security wallahi zan samu. Wallahi na san ni je wajen security zan samu. Amana ce, babu mai shi. Na sha yin aji kuɗi, ba kuɗi da yawa ba, ɗalibi, irin kuɗin ɗalibi, amma ₦10 ai ba zan daina aji ba a nan. In aje su a university a bisa desk ina, kuɗi ba cikin wallet ba cikin wani abu ba, in manta in aje su ga fili ana ganin su, in tafi gobe in dawo in iske su a hakan, babu mutum ɗaya da ya taɓa. Na san ba inda nake iya haka, wai na ganka da gemu ko na ganka musulmi ko kana sallah Annur, a'a, da zan shigo Annur zan ce na za aje takalmi na, ko ba gaskiya tsakani da Allah ba. Saboda carry over ta farko da na samu a rayuwa wadda nake tunawa ita ce carry over takalmi. Na je wani masallaci a London zan sallah, sai na ɗauki takalmi na ɗaya ne aza nan, na je nesa ne aza ɗaya, sai wani ya yi ta min dariya, ya ce mallam, ya ce mi za ka yi? Sai na gane carry over ce na zo da ita, saboda a Najeriya haka nake yi, in ba haka ne ba ana sace min takalmi. Don haka ni ma na koyi wayo irin na barayi, in ni zo sai in sa takalmi na wannan kofan ɗaya, sai in je wani ƙofa ɗaya in sa takalmi. Idan ya zo ya ɗauka ya diba ya diba bai gani ba sai ya ajiye, ni kuma sai ni ɗauki wannan, sai in je ya ɗauki wannan. To na san ina da irin wannan carry over, ita ce ta farko da ni samu a rayuwata. Don haka na san mutane na san irin wannan cin amanar da mutane suke yi. Don haka da ni je sai ni samu irin wannan matsala. Amana kuɗi, wani yake ban labari, mutumin Kano ne, yake ce min wata ta zo a ATM, a cash machine, ta ɗauki kuɗi. In ka je yanzu a ATM ka ɗauki kuɗi nan, zai fara tura ma kuɗi. Haka ATM machine sun mu suke, zai fara tura ma kuɗi, sannan ya ce any other transaction, in ka ta danna no, sannan katin ka ya fito. Don haka da sauƙi yanzu in mutum ya je transaction a kowane ATM cash machine yanzu zai iya ɗauki kuɗi ne manci ATM card ne, ana haka. A UK zai fara tura ma katin ka ne, sannan ya fi san ma kuɗinka. Sai ce wance wata ya santa, ya ce ta je ta fidda kuɗi, sai aka tura mata ATM machine, aka tura mata ATM card ɗinta, ta gaji ta dawo da makata, kawai sai ɗauke card ɗinta sai ta sa, sai ta manta kuɗin, sai ta je gida. Sai bayan ta yi bacci ta tashi ta yi wajen awoyi, sai ta tuna, a Kuɗin ta fata mance a cash machine, inda Maitama ne da alhamdulillah, saboda wa'azin da ake Annur, ai ba wanda zai ɗauka. Ina. Ya ce ko da ta je ta iske ATM machines guda biyu ne a wurin. Ta ce ta iske ɗaya kowa ya yi layi, ɗayan kwazo ya ga kuɗi sai ya dawo baya, ya san an samu matsala, ba zai yi kusa ya ɗauka ba. Irin wannan amana ita muke buƙata. Don shi wasu suka yi taimin dariya lokacin da BBC Hausa suka fira da ni, me ya fi burge ka a zaman da ka yi a UK? Nace ba taɓa sace min takalmi a masallaci ba. Don wallahi a Najeriya an sace min slippers, slippers naira 35, tun suna naira 35 an sace a masallaci. Saboda rashin amana da muke da su. Haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kasance masu riƙon amana domin mu samu falal da ake samu ta riƙon amana. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa mu cikin masu riƙon amana. Allah ya tadda mu cikin masu riƙon amana. Allah ya hana mu na duk wata hanya da